Sunana Barista IBCD, kuma ni ne lauyan familin da wannan iftila'i ya faru a cikinsa.
Wanda aka kashe ko wanda suka kashe?
Da wanda aka kashe da su waɗanda suka yi kisan. Domin ni na san su ne ma a dalilin shi wanda aka kashe.
Na fi.
Na fi.
To amma a yau wa ke tsayawa a yau?
Kuma wato shi ya zo ya same ni, ya gabatar da su a matsayin 'yan uwansa a guri na, suka kuma buɗe fayil. Kuma wannan ba shine karo na farko da na tsaya musu a kotu.
Yau wa kake kariya?
Abubuwansu da suke faruwa ni nake kula musu da shi.
Wa ke karewa a yau?
Yau mun tsaya ne domin tabbatar da adalci. Mu a matsayinmu na lauyoyi muna haskawa kotu fitila ne domin tabbatar da adalci. Shi FIR ɗin guda biyu ce. Ɗaya ana tuhumar mijinta da wani malami da kuma wani wanda suka ake tuhumarsu da haɗin kai da ɓoye laifi da kuma ba da labarin kaɗa, wanda kuma aka karanta musu suka musa. Kasancewa wannan laifi da ake tuhumarsu a gaban wannan kotu, kotu tana da damar ta ba da su beli. Mun kuma nemi belin su, amma su masu gabatar da kara sun ce a ba su dama su kalli gaba ɗaya kes da yaron domin su zo su faɗi nasu ra'ayin ɓangaren. Ɗaya ɓangaren ita kaɗai ake caji, domin ita kaɗai ake zargin ta aikata wannan kisan kan. Saboda haka a irin wannan laifin capital offense ake kiransa, dole ne sai da lawyer. Ko ba ta da lawyer, a matsayin ni family lawyer ne, dole sai an nemo wani lawyer ko na gwamnati inda zai tsaya mata, domin abin da kotu za ta je ta tsatsefe ta tabbata an ba ta duk wannan damammaki sannan a yi mata hukunci.
Na ta guda nawa ne ta naki guda nawa ne ta tuhuma da ake mata? Guda nawa tuhuma da ake mata? Guda nawa ce?
Ita tuhuma ce ta yunkurin kashe kanta da kuma kashe wani.
Sashin?
Sashin yana cikin FIR, kuma da aka karanta mata ta amsa laifin farko, da na biyu kuma ta musa. Saboda haka mu a matsayinmu na lauyoyi ƙoƙarinmu muke yi mu dai mu tabbatar da an yi adalci akan kowa. Shi justice is not a one way traffic. Dole a yi wa society adalci da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Dole ne a yi wa shi wanda aka kashe adalci. Sannan dole ne ita ma kotu ta bi duk matakai domin tabbatar da cewa laifin da ta aikata a ta girba abin da ta aikata. Mu ba muna tsayawa ba ne don abin da ka ji mutane wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza. Amma gaskiya mu adalci muke tsayawa, ba wai siding wani ba.
Sunana Barista Alex Abdullahi.
Kai ne lauyan?
Ni ne lauyan ɗaya daga cikin wayanda ake tuhuma a wannan shari'a.
Wa kenan?
Shi ne Malam Sidi.
To gashi an zo kotu an gurfanar da su da ake tuhumar su, me ya faru daga ɓangaren?
To abin da ya faru dai shi ana tuhumarsa da haɗa baki da ɓoye laifi da kuma ba da jawabi wanda yake ba na daidai ba. Kuma ya musa wannan tuhuma da ake masa, amma lauyoyin gwamnati sun ce suna da shaidu da za su gabatar, don haka kotu sai ta ɗaga zuwa 8 ga wata don su gabatar da shaidunsu. Mun kuma mun roƙi kotu ta ba da beli, da kotun ta dakata zuwa 8 ga wata domin lauyoyin gwamnati su nazarci case diary su gani za su soki neman belin namu ko ba za su soka ba.
To gashi amma misali an kawo su gaban kotu an raba takardar tuhumar kowane tasa daban. Ya kuke kallon wannan abin? Ko a gurin ku yayi haka ke aka yi?
Wannan babban nasara ce ta raba musu takardar tuhuma, saboda su ba su yi laifin kisa. Don haka gwamnati ta yi musu adalci, su ba a caje su da laifin kisa ba, kuma ba a haɗa su da wacce ake caja da laifin kisa ba. Don haka wannan ba ƙaramin nasara ba ce a gare su, kuma hakan ya nuna cewa ana bin abubuwan bisa adalci matuƙa da gaske.
Muna godiya.